Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 25 ga watan Fabrairu shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce, wa ya ce me kashi na ɗaya? Wa ya ce me kashi na ɗaya? Inda aka ba mu karatu yana daga Fitowa Sura 3 aya 1 zuwa 14. Fitowa Sura 3 aya 1 zuwa 14. Musa kuwa ya kiyaye garken tumakin surukinsa Yetro, firisti na Madiyanawa, ya jagoranci garken zuwa bayan jeji, ya zo dutsen Allah har zuwa Horeb. Mala'ikan Ubangiji ya bayana gare shi a cikin harshen wuta daga tsakiyar kurmi, sai ya duba, sai ya ga kurmin na ci da wuta, amma kurmin bata ƙone ba. Musa ya ce, zan raɓu in ga wannan babban abin gani, meye ya sa kurmin bai ya konewa ba? Sa'ad da Ubangiji ya ga ya bijire don ya gani, sai Allah ya kira shi daga cikin kurmin ya ce, Musa, Musa, sai ya ce, gani. Ya ce, kada ka matso nan, ka tuɓe takalmanka daga kafafuwanka, gama wurin da kake a tsaye tsarkeke ce. Ya kuma ce, ni ne Allah na ubanka, Allah na Ibrahim da Ishaku da Yakubu. Musa kuwa ya ɓoye fuskarsa, gama ya ji tsoro ya dubi Allah. Ubangiji kuwa ya ce, na ga wahalar mutanena da suke a Masar, na kuwa ji kukansu saboda masu aikinsu, gama na san bakin cikinsu. Na zo in cece su daga hannun Masarawa, in fitar da su daga ƙasar zuwa kyakkyawar ƙasa mai girma, zuwa ƙasar da take cike da madara da zuma, zuwa wurin Kaniyawa da Hititiyawa da Amoriyawa da Firiziyawa da Hiwiyawa da kuma Yebusiyawa. Yanzu fa ga kukan jama'ar Isra'ila ya zo gare ni, na kuwa ga zalunci da Masarawa suke musu. Yanzu ka zo, zan aike ka wurin Fir'auna domin ka fito da jama'a ta Isra'ilawa daga Masar. Musa ya ce wa Allah, wane ne ni da zan tafi wurin Fir'auna da kuma cewa zan fitar da Isra'ilawa daga Masar? Ya ce, Allah ya ce, hakika zan kasance tare da ku, wannan kuwa zai zama alama a gare ku cewa na aike ku. Sa'ad da kuka fito da jama'a daga Masar, za ku bauta wa Allah a kan dutsen nan. Musa ya ce wa Allah, gashi sa'ad da na zo wurin Isra'ilawa na ce musu Allah na kakanninku ya aike ni gare ku, za su ce mini menene sunansa, me zan ce musu? Sai Allah kuwa ya ce wa Musa, ni ne ni. Sai ya ce, haka za ka ce wa Isra'ilawa, ni ne ya aiko ni gare ku. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa da aka ba mu tana daga Fitowa Sura 5 aya 2. Fitowa Sura 5 aya 2, Fir'auna ya ce, wane ne Ubangiji da zan yi biyayya da muryansa har in saki Isra'ilawa su tafi? Ban san Ubangiji ba, ba kuwa zan bar Isra'ilawa su tafi ba. Fitowa Sura 5 aya 2, Fitowa Sura 5 aya 2. Fir'auna ya ce, wane ne Ubangiji da zan yi biyayya da muryarsa in saki Isra'ilawa su tafi? Ban san Ubangiji ba, ba kuwa zan yi bar Isra'ilawa su tafi ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Wa ya ce me kashi na ɗaya? Wa ya ce me kashi na ɗaya? Kaunataccen Ubangiji, na sha gaya wa ‘ya'yana cewa ya kamata a auna ƙarfin duk wata magana ko alkawari bisa ga ainihin mai yinta. Wato abin nufi shine idan aka ji magana ko alkawali ana so a tabbatar da ikon wannan magana, to a duba wane ne yake magana. Filibiya Sura 4 aya 19, Filibiya Sura 4 aya 19 ya ce, amma Allah na zai biya muku dukkan bukatunku, gwargwadon wadatarsa cikin ɗaukaka ta wurin Yesu Kiristi. Kaunataccen Ubangiji, martani da ta dace da wannan karatu da muka yi yanzu ita ce a bincike ainihin wanda yake magana. Idan Allah zai biya muku bukatunku gwargwadon wadatarsa cikin ɗaukaka, kuma shi ne mai ikon dukan duniya, to ku sani cewa kuna cikin wani tsamu mai girma. Tunda duk mallakar duniya ta Ubangiji Allah ne, idan ya ce zai biya buƙata, ashe babu kasawa kenan. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Sa'ad da Ubangiji mai runduna, wanda bai taɓa kasa nasara a kowane yaki ba, ya yi magana a cikin Ishaya Sura 54 aya 17. Ishaya Sura 54 aya 17 ya ce, ba wani makami da aka ƙera don yakar ku da za ta yi nasara. To lalle ya tabbata a haka. Za ku iya kwantar da hankalinku da ɗaukar kalmarsa a matsayin tabbatacciyar kariya, wato kiyayewa. Sa'ad da wanda bai ya gyangyaɗi ko kuma barci ya yi alkawari, za ku kula da ku, cewa zai kula da ku har da iyalanku, to za a iya dogara ga alkawarinsa daga babadi, wato kai tsaye. Duk abin da ya fito daga bakin wanda ya fi mai ɗaukaka ɗaukaka, ya kuma fi mai girma girma, ya fi mai arziki arziki, to duk abin da ya fito daga bakinsa a karɓe shi a matsayin mai rikon amana, wanda za a yarda da shi a kuma dogara gare shi. Korintiyawa ta biyu Sura 1 aya 20, Korintiyawa ta biyu Sura 1 aya 20 na cewa, gama dukan alkawalun Allah suna cikinsa I, a cikinsa kuma amin, zuwa ga ɗaukakar Allah ta wurinmu. Wato abin nufi, kaunataccen Ubangiji, shine duka alkawalun Allah tabbas ne, babu abin shakka. Amin yana cewa bari ya kasance haka, ya tabbata haka. To mun ga cewa alkawalin Allah tabbas ne. Har yanzu idan muka dubi Zabura Sura 119 aya 99, Zabura Sura 119 aya 99 ta ce, har abada ya Ubangiji kalmarka ta tabbata a cikin sama. Kalmarka ta tabbata a cikin sama. Kalmar Allah batta da shakka, babu abin shakka game da shi. Kaunataccen Ubangiji, sarakuna da yawa da manyan mutane a da suka ɗau nauyin yin magana da girman kai ga Allah da mutanensa. Duk sun yi nadamar furcinsu na wauta, sun yi nadama, wato sun yi da sun sani, domin sun yi magana bisa ga girman kai ga Allah. Misalin wannan shine za mu ga yadda Fir'auna ya hallaka a Bahar Maliya, wato Jan Teku, idan muka dubi Fitowa Sura 14, Fitowa Sura 14 gabaki ɗaya. Banda wannan, za mu ga shi kuma Hiridus, yadda shi ma ya yi magana da girman kai, tsutsotsi ne suka cinye shi. Za mu ga wannan cikin Ayyukan Manzanni Sura 12 aya 23. Ayyukan Manzanni Sura 12 aya 23. Akwai kuma misali na Nebukadneza, wanda shi ma ya nuna wa Ubangiji girman kai, amma aka kaskantar da shi kuma aka tsige shi daga sarauta, har sai da ya furta cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana sarauta cikin mulkin mutane, kuma ya naɗa kowa akan mulki bisa ganin damansa. To, da shi Nebukadneza ya yi wannan furcin, shi ne Ubangiji ya sake dawo da shi. Za mu ga wannan cikin Daniel Sura 5 aya 21. Daniel Sura 5 aya 21, Allah Maɗaukakin Sarki yana sarauta a cikin mulkin mutane, kuma yana naɗa kowa akan mulki bisa ga ganin damansa. Kaunataccen Ubangiji, muna bukatar mu yi tambaya game da halin da ke bayyana duk abin da muka ji kafin mu yi aiki da shi. Wato, idan mun ji wani magana, kada mu kai gaba sai mun tabbatar ina ne tushen maganan nan, wa ya kawo ta. Mafi mahimmanci, muna bukatar gano tushen koyarwa da maganganun annabci a kwanakin nan.
A kwanakin nan kowa za ka ji cewa shine annabi wane, a'a, shine mai bishara wane, shine kaza. Kaunataccen Ubangiji, duk wani tushen koyarwa na kalmar Allah da kuma annabci, mu tabbatar mun bincika kafin mu yi aiki ko ma mu watsa su a shafukan sada zumunta, wato social media. Nan da nan sai ka ga mutum ya ga abu ba tare da tunani da bincike da tabbatarwa ba, sai ka ga an tura shi a shafukan sada zumunta, wato social media. To ya fi hatsari ma idan kalmar Allah ne ake magana a kai. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Duk da haka, da zarar an tabbatar da hakan, bai kamata mu yi jinkirin yin abin da kalmar Allah ta ce ba, ko ta yaya rashin ma'ana. Kaunataccen Ubangiji, me ake nufi da cewa mu yi biyayya bayan mun tabbatar da wannan, komin rashin ma'anan? Mu ɗauki misali mana Annabi Iliya da ita matan nan da mijinta ya mutu, wato gauruwan nan. Ya zo ya same ta, ɗan abincin da ya rage za ta dafa, itace ma ba zai iya dafa ba, shi yasa take neman kara. Amma sai ga Iliya ya ce mata wai ta je ta dafa mishi abincin ta bashi, haka kuma za ta rayu da ɗanta. To wannan bai yi ma'ana ba. Amma duk da haka, tunda ta tabbatar annabi ne yake magana, sai ta yi na'am da wannan. Kuma Littafi Mai Tsarki ya nuna mana cewa sun ci, sun sha, har yunwa ya bar garin suna raye. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, littafin Labarbaru na biyu, Sura 20 aya 20. Littafin Labarbaru na biyu, Sura 20 aya 20 ya ce, a ba da gaskiya ga Allah, a kuma ba da gaskiya ga annabawansa, kuma za a kasance cikin salama da wadata. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga addu'a. Uba, ina roƙonka ka bari kalmarka ta zama ita kaɗai ne jagora ta a rayuwa cikin sunan Yesu, amin. Uba, ina roƙonka, bari kalmarka ta zama ita kaɗai ne jagora ta a rayuwa a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, bisa ga addu'an nan, ba wani abin da zai zama mana abin jagora illa kalmar Allah. Duk wani tunaninmu, aikinmu da duk abin da muke so mu yi, mu kwatanta shi da kalmar Allah, wato mu gwada shi da kalmar Allah. Menene Allah ya ce a yi game da wannan mataki da muke so mu ɗauka? Haka kuma mu yi biyayya da shi. Bari Ubangiji Allah ya albarkace mu, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Kubawar Shari'a Sura 4 zuwa 6. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shari'a, muna cin gaba da Kubawar Shari'a Sura 4 zuwa 6. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan ƙarshen makon aiki, bari ta zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.